Babul qana'ati wal afafi wal iktisadi fil ma'ishati wal infaqi wa zammi su'ali min ghairi darura. Abinda wannan babi zai karantar shine alqana'a, wadatar zuci, wal afaf da kame kai, wal iktisadi fil mashi'a da ɗaukan salo na tsaka-tsakiya a cikin rayuwa. Kar ka zama mai almubazzaranci, kar kuma ka wahalar da kanka da yawa. Wal infaqi da falar da ke cikin ciyar da dukiya, kashe dukiya, imma ga mutum ɗaya ko ga mutane ko kuma don yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. Wa zammi su'ali da kuma zargin roƙo. Roƙo abu ne mara kyau, maula da bara abu ne mara kyau. Za mu ga nassoshi da suke zargin mai roƙo ko mai bara ko mai maula, min gairi daruratin, ba tare da wata larura ta sa yayi hakan ba. Wato kenan wannan babu zai karantar da mu abubuwa guda nawa? Na farko dai alqana'a, wadata zuci. Na biyu al'afaf. Al'afaf shine kame kai. Mai kame kai shine mutumin da yake kame bakinsa ya kuma kame gabbansa. Kame baki ba zai rinka faɗin munanan kalmomi ba, zai tafi bisa ga ka'idar man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. To mai kame kai kenan, mutum ne mai kame baki, baya amfani da harshensa wajen yi da mutane da zagin su da cin mutuncin su da ba'a da gare su da harbati irin na mutane wanda ba su san abin da suke ba da hauragiya da zantuka marasa ma'ana. Mai kamewa ne. Wai masu hikima suka ce idan dai har zance da surutu ya kai kimar azurfa, to shiru ko ya kai kimar zinari. An fahimta ko? In dai har zance da yawan surutu ya kai a baka azurfa idan kai shi, to idan kai shiru kuma ya kamata a baka zinari. To take wa fi kima kenan? Zinari yin shiru kenan. Shi yasa wani asar ya ce man samata naja, wanda ya shiru zai tsira, wanda ko ya ƙi yin shiru to ƙarshen ta sai ya faɗa cikin abin da ke ba daidai ba. An gane ko? Da haka dai al'afaf kame baki, sannan kuma da kame gabbanka ta yadda baka zakewa ayyuka na sabon Ubangiji, shine al'afaf. Zuciyarka na so, kana kwaɗayin abin, amma tsoron Allah ya hana ka yi. Wal iktisadi fil mashi'a da kuma tsakatsakiya a cikin rayuwa, mutum ya zama mai salo ne na tsakatsakiya, baya almubazzaranci wajen ci, wajen sha, wajen gida, wajen abin hawa, wajen tufafi, wajen dukkan wani abu, yana yin tsakatsakiya, baya wuce gona da iri. An gane ko? Wal infaq da kashe kuɗi don amfanar addinin musulunci, don amfanar musulmai. Wa zammi su'al da kuma zargi ga wanda da yake roko min gairi darura, ba tare da wato larura ba. Wannan ita ce matashiyar babin. Nassoshi da zai kawo na ayoyi da hadisai duk zai kawo su ne don yin magana akan ɗaya daga cikin waɗancan lamurra da muka faɗa. قال الله تعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ubangiji ta'ala ya ce babu wata dabba a ban ƙasa, abin nufi babu wata halitta a ban ƙasa face arzikinta na wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A ce idan arzikin kowace halitta yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to ya kamata mutum ya zanto mai wadatar zuci, kar ya zanto mai haɗama mai zalama, domin haɗamar ka ba za ta sa ka sami sama da abin da Allah ya yi kasafi gare ka ba. Abin da Allah ya yi kasafi za ka samu, shi za ka samu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Idan za a bayar da dukiya ta sadaka ko ta taimako, to a bayar da ita lil fuqara'i, ga fakirai mabukata, allazina uhsiru fi sabilillah, wanda suka tsare kansu dan yada kalmar Allah, ba sa zuwa kasuwanci ko noma, sun tsaya sun zama sojojin musulunci a lokacin annabi. La yastati'una darban fil ard, ba su da ikon yin tafiya ta fatauci a ban kasa, saboda sun tsayar da kansu ne a matsayin wakafi dan su zama sojojin musulunci. Yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf, wanda ya jahilci lamarin su sai ya tsammace su su mawadata ne saboda kame kai.
Ga su suna cikin talauci amma suna da kame kai, ba sa roƙon mutane, sai ma mutum ya ɗauka su mawadata ne. Ta'arifuhum bisimahum, zaka gane su ta hanyar siffofinsu. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane ballantana su nace wa mutane. An fahimta ko? To kaga wannan ya zama yabo ake ga waɗanda yake la yas'aluna nasa, ba sa roƙon mutane. Wannan sai nuna roƙo ya zama mai abin zargi, tunda dai har nasi ya yabo wanda baya roƙo, to wannan ya nuna wanda yake yin roƙo abin da yake yi ba daidai ba ne ba. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Da waɗanda idan sun tashi ciyar da dukiyarsu, idan sun tashi kashe kuɗi, lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci, wa lam yaqturu, sannan ba sa yin ƙwauro ga kansu ko ga mutan gidansu, wa kana baina zalika qawama, suna yin abu ne tsakatsakiya, babu ƙari babu ragi, bai yi kaɗan ba bai yawa ba. To wannan ita ce siffa ta waɗanda ake kira ibadur Rahman, da Allah ce wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. To cikin siffar su akwai wannan, idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, ba sa yin almubazzaranci sannan ba sa yin ƙoro. Almubazzaranci shine mutum yayi abu da yawa har ya wuce buƙata, sawa'un ga kanshi ko ga gidansa ko ga wato abin da shafi iyalinsa. Wannan na iya faruwa cikin abinci ko cikin sutura ko cikin shi kansa gina gidan ko cikin abin hawa. Mutum na iya yin almubazzaranci. Kuma sannan wani lokacin mutum na iya yin ƙwauro. Mutum na iya yin ƙwauro yana da wadatar da zai iya wa kansa tufafin sawa, ba yabo ba fallasa, na fita kunya, na yin ado a ranakun ibada, ranar idi, ranar juma'a, a'a in wata munasaba ta faru ta karɓan baki. Duk manzon Allah yana daga cikin sunnarsa yin ado lokacin da ɗaya daga cikin wannan ya zo, idin karamar sallah ko babbar sallah, juma'a, a'a za ka yi waɗansu baki sai ka yi ado. To babu laifi ka yi wannan. To a madadin mutum yana da halin da zai wannan sai wa kansa kwaro ya ki dan da awar zuhudu, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ko mutum zai iya wa iyalinsa kayan sawa kowane wata ko duk bayan wata biyu ko duk bayan wata uku, sai zanto baya yawa matarsa tufafi sai zane ɗaya a ƙaramar sallah, sai kuma in ta haihuwa a bata zanen haihuwa. Ka san yawanci typical bahaushe a haka yake, ko da yana da wadata. To kaga wannan shi ma ya zama mai, ya zama ƙauro. A madadin ya dan wadata matarsa da dan kayan sawa, tana masa kwalliya, sai ya ga kamar wata ce da safe daban, wata ce da yamma daban, dai ita kaɗai ce. Shiga kawai ta canja, amma sai ta zama kamar wata matar ta daban. To a madadin ya haka sai bai ba, sai ya ƙyale ta da zane ko ɗau. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Ha ko wajen abinci mutum yawa kansa koro ko iyalinsa koro, wannan ba daidai ba ne ba. Yayi almubazzaranci, abincin yayi yawa a rinka zubarwa bayan an gama amfani da shi a ki bayarwa ga mai buƙata, wannan shi ma ba daidai ba ne ba. Haka wajen abin hawa, yana da wadatar da zai yi mota biyu, ɗaya tashi ɗaya ta iyalinsa, dan saboda kai yara makaranta ko wani abu, sai yayi guda ɗaya. Kullum ana rigima shi da iyalinsa, shi zai je unguwa, su ma za su je unguwa. Kaga ya musu kauro kenan. Sannan idan kuma ya almubazzaranci, ka je ka ga motoci garke guda kaman garken tumaki, wata ma ai wata ba a hau ba, wata ai sati biyu ba a hau ba, wata ma gaba ɗaya ga ta nan gurin kawai har tayoyin su suke tayi kura. To kaga wannan ya zama mai almubazzaranci. Ha kuma idan mutum ya tashi yin gida, ya zo yi ɗaki guda huɗu da ɗaki na mai gida daban, ɗakin su ɗaya su duka, shi da matansa suna layi da safe, kuma yana da wadatar da kowa yana iya mata ban ɗakin sa daban, ba sai sun haɗa ba da juna. To kaga wannan yayi ƙoro kenan. Ha kuma idan yayi gidan yayi girma da yawa, yayi faɗi da yawa, ɗakunan sun yawa, wani shi kanshi ma wani lokacin sai a shekara bai je wata unguwar ba a gidan. Aljanu suke kwana a ciki, yayi wa aljanu ɗakuna kenan da sauransu. Ko a yi gida wanda yake daidai misali, zai iya kashe miliyan 10 ya yi gida, zai iya kashe miliyan 20 ya yi gida, amma sai ya zo ya kashe wato wajen miliyan 100 gida, a kashe wajen miliyan 20 wajen labule. Labulen miliyan 20 ko labule kan ko na miliyan 2 aka yi, ai an yi almubazzaranci. Amma akwai waɗansu gidajen a nan cikin Nasara sai ka ji ana labulen miliyan 20, labule wai na miliyan 20. Dan an je an ɗauko Italian system ne ko Italian style ko wane ne style, wane ne wane ne da sauransu. Kaga wannan almubazzaranci ne. Eh? Irin labule mai remote kenan, wai da remote control ake buɗewa. Kaga wannan almubazzaranci ne, ko shakka babu sai Allah ya tambaye mutum wannan kuɗin da ya kashe. Duk waɗannan almubazzaranci ne.
In ya zanto labule da zaka yi shi a inda babu ƙofa, banzan Allah ya ce bai dace ba Ubangiji ya arzuta ku da dukiya sai yaji ku yi wa katanga tufafi. Ma'ana inda ba window ko inda ba ƙofa ma haramun ne kai labule. To kan sai ga wani ma darduma za a zo a sa, wani kuma a ba za a yi dardumar ba, amma akwai abubuwa irin waɗannan frame ɗin nan na ayoyin Alkur'ani sai a makale a ɗaki. Wato kaga dai alama ce ta mai san addini, amma ba wanda ya ce kai wannan addini din. Kaga wannan abubuwan da akwai su a cikin wani kaga katan allo an rubuta qul huwallahu ahad, wato style din inda zaka san ado ake ba wai wa'azi ba. Sai aka buɗe da ayoyin nan masu kul kul kul, wato qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Dama su biyar ne cikin Alqur'ani, waɗannan guda huɗu da qul uhiya ilayya, to tunda ita ta yi tsawo sai aka ƙyale ta. Kasa in zaka rubuta qul uhiya kai ai Allah kato ne, amma waɗannan qul qul din sai aka yi rubutu na zinari da tawadar zinari ko da zare na zinari, aka yi ado, aka yi katon frame mai ban sha'awa aka sa a ɗaki. Wannan duk ya saba wa musulunci. Ko qul huwallahu ka rubuta, ai ba wa'azi kai ba, almubazzaranci kai, kuma sai Allah ya kama ka ranar tashin kiyama.
Mutanen da suka yi mota irin wannan kayan aka kama sun an yi daidai a
Sayar da shi ma dama in dai kawai dan ai ado da shi ne bai halatta ba. Ka sayar da Qur'ani wanda za a karanta fi sabilillah, ba Qur'anin ado ba. Wannan duk yana ɗaya daga cikin zare ayoyin Allah da ganin manufar da ta sa Allah ya saukar da su. Amma da yawa daga cikin mutane kishin addini da sha'awar addini yasa suke yi. To sai dai kuskure ne kuma dole a faɗa, kuma gaskiya ce. Da yan za ka yi shiru ba faɗa ba to wa zai faɗa kenan.
Kamar na masallacin kamar
Mannawa a cikin abin hawa, mutum ya manna na wata steka ta Alqur'ani da sauransu, ko wani hadisi ko wata ayatul kursi ya makala jikin mero, duk bid'o'i ne ba su da asali cikin addini. Masu malla iri biyu ne, waɗansu su ce saboda ado, kaga ba a yin ado da ayar Qur'ani, wa'azi ake reta. Waɗansu kuma suna yin abin a matsayin laya tunda ayatul kursi ce. To kaga wannan ai mata allaka ta mata baka da ashraka, wanda ya zata laya kuma yayi shirka kenan, yayi wa motar sa laya kenan.
Kamar na masallacin.
Wannan magana ce ta gaskiya, kun ga mu daina irin waɗannan akwai ababai masu muhimmanci da ya kamata mu sai mu kiyan wannan, sai mu zo muna yin waɗansu ababai janibiya janibiya janibiya. Akwai wani masallaci da na gani a wajen wani attajiri, an rubuta wata ayatul kursiyu, aka ce mutum aka ɗauko daga Egypt, aka ba shi naira 80,000 ya zo ya rubuta wannan ayatul kursiyu ya koma Egypt. Naira 80,000 zai rubuta kawai ayatul kursiyu ba, ayatul kursiyu ba. Yanda Allah ta cikin nan ba wanda ya rubuta ayatul kursiyu. To amma wannan adar rubutun da ake yi, shi wace maka shi kansa wai addini ne shi kansa wannan adar rubutun da kwalliya. Ka shi ba abin da ake so ka yi rubutu da za a karanta a wa'azi. To amma idan har ya fita daga karatun wa'azi ya zanto kwalliya ce, rubutun yayi kyau, kai yayi kyau wannan, to ya zo mai kina aka yi ado, wato a kalla dan a ji kwalliya, a ji sanyin rai, amma ba wa'azantuwa ba kenan. Don haka ya kamata mu kiyaye wannan sosai da sosai. Wannan duk yana shiga cikin almubazzaranci. Duk ba bambanci da na ɗaki da na masallaci, duk ɗaya ne.
Allah saka.
Kar ku ce kun je kun gani a masallacin Ka'aba, duk baya da asali. Malamai da suke faɗa to wannan kuma ya zama wulaƙanta bismillah. Akwai bismillah da suke yi mai tsuntsu, wannan ai ya zama zane, zane kuma haramun ne. Waɗansu su ce ai mun je mun gani a ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba wanda suka yi ba malamai ba ne ba, ko malamai sun faɗa musu sun kiji, ya za su yi da su? Idan ka je a cikin masallacin Madina, bayan an rubuta sunayen sahabbai da khulafa'ur rashidun, sai da aka rubuta limaman shi a guda 12 a cikin masallacin Annabi ɗin nan. To kuma wannan shi kuma ya zama hujja kai ka zo ka rubuta limaman shi a masallacin ka. Amma saboda suka yi jahilai ne, ba karatun addini suka ba, suna son addini amma ba su karanta shi ba. An je an samu yan kungila, su kuma za su yi duk abin da za su ƙawata. Shi ko mai mulkin soke a ƙawata abin yayi kyau, shi bai damu da cewa abin ya daidai ko bai daidai ba. Amma malamai sun faɗakar iyakacin faɗakarwa, waɗansu ababen an gyara, waɗansu an kasa gyarawa. Masajidin saba da ke Madina tun tuni su ba suka ce a rushe su a yi labirari a wajen, aka kasa yi sai kwana-kwanan nan sama da shekara 20 sun yi fatawa. Amma ka san idan ka yi fatawa daban, gwamnati kuma ta ɗauki fatawar ka kuma daban. Dan kullum mai mulki yakan kalli abubuwa da siyasa sa kafin ya kalli abubuwa da addini. Wannan duk mai mulki galibi ya haka yi. Amma a yanzu ana gina wani katon masallaci, da bara suka yi za su rushe su gaba ɗaya sai su yi katon masallaci a wajen guda ɗaya. Tunda dai unguwar da tana da buƙatar masallaci, shi kenan an riga an huta da wannan bid'ar masajidus sab'a. Wato lamarin addini yana buƙatar a yi ta karanta shi ana kuma ta bayanin sa. An fahimta ko?
Kamar yadda na faɗa, ba na tuhumar niyoyin mutane da dama wanda zai rubuta ayatul kursi a jikin motar sa ya sai sticker ta abin nan kul huwallahu ahad ya sa, ko ya sa frame a cikin gidansa na aya ko waye da sauransu. Yanzu ko da aure kai, idan za a kawo maka amarya, in dai ta fito daga gidan addini, za ga irin wannan frame da ake kawowa da ayoyin Qur'ani duk za a makale maka a bango. Muka ga amarya a karan fara da ya bata laifi, to ya za ka yi? Za ka tattare ko kuma ka yaya? Sai dai an kwana biyu sai kai mata wazi ko. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Bayi na gari su ne wanda idan sun tashi kashe kuɗin su lam yusrifu, ba sa almubazzaranci, wa lam yaqturu, sannan ba sa yin ƙauro, wa kana baina zalika qawama, sukan bi tsaka tsakiya ne, su ba ƙauro ba, su ba almubazzaranci ba. Haka ake son kai wajen ci, wajen sha, wajen gida, wajen abin hawa, wajen komai da komai a cikin rayuwarka. Wa qala ta'ala: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halitta aljanu da mutane ba illa liya'budun, sai dan su bautata min. Ma uridu minhum min rizqin, da dai bana bukatan wani arziki a wajen su, wa ma uridu an yut'imun, bana bukatan su ce za su ciyar da ni, saboda shi Allah madaukakin sarki mawadaci ne, baya bukatan ciyarwar masu ciyarwa. Wa amma al ahadith, amma hadisai kuwa, fataqaddama mu'zamuha fil babain as-sabiqain, da yawa daga cikin hadisan fa sun riga sun gabata a babuka guda biyun ƙarshe da muka yi, wanda suke da alaka da shi kansa wannan babi da yake nuna wadar zuci, da yake nuna tsayawa tsaka-tsakiya, da yake nuna falalan ciyar da dukiya don Allah, da kuma rashin tambayar mutane ko roƙon mutane. Yanzu a nan wannan aya da ya kawo mana ita daga ƙarshe, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, me take da alaka da shi cikin babin? To wa ma uridu an yut'imun, to me alaka da me yake da alaka?
Wajen roƙo mana.
Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ban ga yadda za ta shiga cikin batun roƙo ba, dan batun roƙo daban, wannan kuma daban. Allah ya ce shi bai cewa mutane su ciyar da shi ba, ba na buƙatar ci arziki daga wajen mutane. A'a, wato ma uridu minhum min rizqin, ba na buƙatan arziki a wajen su mutane. Wa ma uridu an yut'imun, ko ba na buƙatan su ciyar da ni. Da me yake da alaka kenan?
Dan ayar malam take.
Eh,
Aya ta gaba malam.
na yi nazari in ga da me yayi alaka a cikin wannan babin. Me yasa Imam Nawawi ya kawo wannan aya? Shin tana da alaka da qana'a? Tana da alaka da afaf? Tana da alaka da infaki? Wato na yi ƙoƙarin in ce tana da alaka da infaki, amma ta wace fuska? Ma'ana ta fuska da take da alaka da infaki shine Ubangiji baya bukatan ka ciyar da shi, ma'ana yayin da ka ciyar kar ka ɗauka shi yi amfana da abin, kai ka ciyar da kanka, dan kai za a ba lada, tunda shi baya buƙatar a ciyar da shi subhanahu wataala. A sai a nan gurin ciyarwa tana da me? Tana da falala, saboda yayin da ka ciyar ba Allah ne zai ci moriyar abin ba, kai da ka ciyar kai zaka ci moriyar abin. Ni dai ta hanyar haka na samuwa abin mafita, in kuma wani ya samu wani abin da ba wannan ba to ya kare mu. Wa mimma la, wato hadisai kan sun gabata da yawa, fa taqaddama mu'zamuha fil babaini as-sabiqaini wa mimma lam yataqaddam, daga cikin irin wanda ko ba su riga sun gabata ba ga waɗansu. An Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-ghina an kasratil ardi, wato dukiya bata zanto ba saboda yawa, wato wadata bata zamanto ba don yawan dukiya. Yawan dukiya ba shi ke nuna wadata ba. Sawa'un dukiyan nan al'arad dukiya kenan, sawa'un dukiya ce ta kuɗi ko haja. Galibi an fi amfani da arad wajen dukiyar da take kaddara, kamar gonaki da gidaje da shanu da tumaki da awaki da motoci, ba tsabar kuɗi ababen kidayawa ba. An fi amfani da su a matsayin dukiya. Turiduna aradad dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. An gane ko? Arad dukiya, amma In kai amfani da ita da dukiya ta kuɗi ma don larabcin ya ɗauka, sai dai na ce an fi amfani da ita wajen dukiyar da take kadara ce. Uban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laysal ghina an kasratil ardi, yawan dukiya ba shi ke nuna wadata ba, walakin al ghina gina nafs, wadata ita ce wadatan zuci. Dai yanzu haka ga wanda kuɗin da yawa da motoci da gidaje, amma ya kasa zaune ya kasa tsaye, bai huta ba bai zauna ba. Kai ko da baka da abin da ya kai ɗaya cikin dubu na abin da shi ya mallaka, kana da hutun zuciya, iyalinka suna da kai, kana da lokacin su suna da lokacinka, kana da lokacin zumunci, kana da lokacin zuwa ɗaurin aure, kana da lokacin zuwa wajen mutuwa, kana da lokacin ziyartar yan uwa, kana da lokacin zuwa wajen makaranta irin nan ka zo kai karatu. To kaga a taƙaice kai ne mai wadata. Amma wani ga yawan dukiya da ta ninninka taka, amma yau yana hanyar kaza, yau yana hanyar kaza, gobe yana hanyar kaza, jibi yana Hong Kong, gata yana Kotono, wata rana yana Benin, wata rana yana Togo, wata rana yana nan, wata ba ya kasa zaune ya kasa. Yanzu wannan mawadaci ne ko matalauci? Mai kuɗi ne amma matalauci, ma'ana baya da wadata, dan wadata daban kuma kuɗi daban. Manzo Allah ya ba mu theory a nan da ya kamata mu fahimta, yawan kuɗi ba shi ke nuna wadata ba, wadata ita ce wadar zuci. Ko da kuɗin kaɗan in mutum na da wadatar zuci to wannan shine mawadaci. Amma ko mun yawan kuɗi in mutum baya da wadatar zuci to matalauci ne. Dan abin da talauci ke nufi buƙata, matsatsin lokaci, rashin kowa ya rasa ka, kai ma kanka ka rasa kanka. To na ai talauci kenan, ka fita hayyacinka, wannan talauci kenan. Shi yasa galibi matan da suka fi kowa shan wahala, na ce galibi ina nufin mafiya yawa kenan, samuwar waɗansu ‘yan kaɗan su fitar da ka wannan daban ne, amma matan da suka fi kowa shan wahala su ne matan masu kuɗi. Tana da komai a duniya in ban da miji. Ga motar shiga, ga abinci, ga doya, ga dankali, ga kwai, ga kaji, ga ɗawisu, ga tsuntsaye suna mata kuka, ga jimina tana yawo a gidanta ta kalla, ga barewa, ga komai, amma mijin sai ta yi sati 2 sati 3 shimfiɗa bata haɗa su ba. In ya shigo baya da lokaci, zai zo mata gida hajaran majaran a gajiye kamar wanda ya je yaƙin Badar. Da ya zo ya kwanta ya barci, da ya tashi in ma ya zo da ragowar lokaci a bugo masa waya a ce kaza, ya buga waya ya ce kaza, ya buɗe wannan channel ya ga kaza, hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya kalli labarai. A duk labaran ba abin da ya damu da shi sai dan rukunin da ya shafi tattalin arziki, dala ta faɗi, euro ya yi ƙasa, me yake faruwa, wannan kawai ya damu da shi. An kashe wani a Palestine, wani ya mutu a Afghanistan, duk wannan ba shine labari ba a wajensa. Wannan dan rukunin na tattalin arzikin ƙasa shine kaɗai bayani. Ya ji yaya dala take. Ka kaga wannan ai ba mawadaci ba ne ba. Ga kuɗi amma matalauci ne. Wallahi ba matan da suka fi shan wahala suka fi rasa miji irin matar mai kuɗi. Da yawan su yawanci haka. Tana da komai in ban da miji. Dan baya da lokacin da zai bata na awa ɗaya ya ce wannan awa ɗayan naki ne. A cikin 24 hours wai ga cikakken awa ɗaya nata ne, ba zai ansa waya ba, ba za a buga masa ba, ba za a yi sallah ba yau ansa, kuma ya tara lokacinsa ga gangan jikin ga zuciyar duk yana tare da ita. Ta samu hanan wani ɓangare na soyayya, ta ji cewa eh gaba ɗaya wannan awa ɗaya ta wace ba wanda yake tarayya da ni a ciki, ni kaɗai ce a matsayina na matarsa, ba ta da wannan. A gurgudu zai ganta da ta yi magana, to wai menene babu? Wai shi ganin ke kawai ke ɗin nan kina maganan tefane ne. Kafin ki rufe baki ya ɗauko kuɗi, kafin ki rufe baki ya rubuta sai ya baki, ki aika yaro je ɗauko. Dama maganar wai ki fita unguwa da ciki ado da miji kan wannan babu shi. Ba da lokacin ki, direba ne zai kai ki, yara ne za su kai ki, ko ki tuka kin ki ma da ki iya mota ki fita. Amma wai ki ji kimar gashi yawan mijinki ya tsaya, shigo ki shigo ki zauna, ya tuka ki kuje unguwa, ya dan baki lokaci ya jira ki ki zumunci ki fito. Babu abin da yawanci mata suna son wannan sama da komai a duniya. Ko gidan biki ka kai ta, ka je ɗauko ta da kanka, ka yi fakin da mota a tura, wai sai ta ta wai shine ya zo, eh shine ya zo, ba fata suna wai shine ya zo. Duk sai ta tara mutane, to wai zan tafi wallahi. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال an karɓo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah shi kare da a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kad aflaha man aslama, hakika ya rabauta dukkan wanda ya shiga musulunci, wa ruzika kafafan, Kuma aka arzuta shi arziki na tsaka tsakiya, bai yi kaɗan ba bai yi yawa ba. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, kuma Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi, ya samu wadatar zuci, bai raina dan abin da yake da shi ba. To wannan ba wanda ya rabo, ba wanda ya more a duniya irinsa. Yana da dan mashin ɗinsa a gida, yana da ƴar matarsa tana can tana jiran shi ya zo karatu, ya buga ya tafi, kulogi ya toshe a hanya ya tsaya ya bushe cikin kwanciyar hankali baya tsaki, ya tafi gida ya je ta tare shi ta yi masa lalai, ba wanda ya fi wannan morewa. Inda zaka gane yana cikin morewa, ai da fulogi ya cije masa a hanya ya tsaya yana bushewa, baya jin tsoron wani zai zo wajensa. A cikin kwanciyar hankali a tsanake yake yin kayansa. Amma in shi wancan mai kuɗin ne ya taho haka kawai ya ji motar ta ɗauke wuta, ai ya ta buga waya kenan, ai maza a kawo wata motar. Dan gane ke minti 5 ɗinsa a nan gurin a gane shi ne ba da security, ba da tsaro. Kai da shi waye mawadaci, waye mabukaci? Shi ne mabukaci. Kai yanzu baka da buƙatar wannan yan security wani menene, shi kuma duk ya shiga cikin halin da kai yana ta zazzare ido yana duba ya aka yi ne, ya aka yi ne. Allah rufa mana asiri. Kad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu, kuma ya zanto Allah ya wadatar da kai da dan abin da ya baka, baka raina ba. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Wa an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qal, daga Hakim ibn Hizam Allah shi kare da a gare shi ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa atani, na zo na roki manzon Allah sai ya bani. Thumma sa'altuhu fa atani, na sake roƙon shi ya ƙara mun. Thumma sa'altuhu fa atani, na sake roƙon shi ya ƙara mun. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ce, ya Hakim, ya kai Hakim, inna hadha al-mala khadirun hulwun. Wannan dukiya da kake ji da gani abu ne mai ban sha'awa kuma abu ne mai daɗi. Domin khadir koren abu, kaga koren launi ai abu ne mai ban sha'awa. Yasa fulawoyi da ake shuka a gida ai kwarra ne, suna da ban sha'awa. Ido yana sha'awar ganin koren abu, ba fari gau ba, ba baki kirin ba, a'a kore kore, a'a rawaye rawaye yawanci. Inna hadha mala khadirun, abu ne mai ban sha'awa, sannan kuma hulun mai zaki, abu ne mai daɗi. Faman akhadahu bi sakawati nafsin, dukkan wanda ya neme shi bi sakawati nafsin da wadatar zuciya, burika lahu fihi, Allah zai sa masa albarka cikin sa. Ya fita ya samu naira 100, ya fita ya samu 500, ya fita ya samu 1000, ce alhamdulillah. Kila wani bai samu koko ba a yau, ni gashi na samu 500, ni gashi na samu 1000. Kaga da wadatar zuciya. Duk wanda ya ne nemi dukiya ta irin wannan hayar, to sai Allah ya sanya masa albarka a ciki. 1000 ɗin nan sai ta yi masa abin da wani sai ya yi 5,000 kafin ya yi shi. Dan shi Allah ya zada albarka a cikin nasa, kai ya sa albarka cikin naka. 500 ɗin nan sai ta yi maka abin da wani sai ya yi 1000 zai yi. Dan shi Allah ya zare albarka a nasa, kai ya sa albarka a naka. Burika lahu fi. Wa man akhazahu bi ishrafi nafsin, dukkan wanda ya nemi dukiya ko bi israfi nafsin da zalamar rai, zalamar zuci, lam yubarak lahu fihi, ba za a sa masa albarka a ciki. Wato al-israf shine zalama, hadama, a bashi ce a karo, a bashi ce a karo, yana ta abin nan. To wannan duk wanda zai nemi dukiya ta irin wannan hanyar, Allah ba zai sa masa albarka ba. Sai ka ga dukiyar amma yana cikin wahala. Shi yasa wani ke cewa laqad alimtu wa mal israfu min khuluqi anna alladhi huwa rizqi sawfa ya'tini as'alahu fayu'annini tatallubuhu walau qa'adtu atani la yu'annini. Yace na riga na gane, don haka zalama ba ta cikin ɗabi'ata. Na gane cewa duk abin da yake arziki na ne zai zo ya same ni. As'alahu, ta iya wa wani lokaci in ba abin in zarme in yi zalama, fa yu'annini tatallubuhu, neman shi ya wahalar da ni in kunyata, walau qa'adtu atani la yu'annini, in ma da na zauna rabon na zai zo ba tare da ya wahalar da ni ba. Ma'ana dai yawan zalamar baya sa ka samu sama da rabonka. An gane ko? Abinda manzo Allah yake nuna masa kenan. Eh, ya tambaya an bashi, ya kuma tambaya, ya kuma tambaya. Dan manzo Allah yake ce masa wannan dukiya duk wanda ya neme ta da wadar zuci Allah zai sa masa albarka. In ko mutum ya zalama ba za a sa masa albarka ba. Ma'ana ka daina yawan tambaya. A fakaice abinda manzo Allah ke faɗa masa kenan. Wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba, sai ya zanto kamar wanda yake ta ci amma ya kasa koshi, wato wanda ba sa masa albarka ba din kenan. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, Hannun da ke sama shi yafi alheri sama da hannun da ke ƙasa. Hannun da ke sama shine hannun da ke bayarwa, hannun da ke ƙasa kuma shine na karɓa. Qala Hakimun, Hakimu ya ce, fa qultu ya Rasulullah, sai na ce da shi, ya manzan Allah, wallazi ba'asaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la arza'u ahadan ba'adaka shay'a, ba zan ƙara tauyewa kowa wani abu ba. Ma'ana ba zan ƙara roƙon wani wani abu ba, dan idan ka roƙi mutum ya baka aika tauye wani abu a wajen sa kenan. Yace daga kai ɗin nan ba zan ƙara roƙon kowa ba kuma har abada. Kaga sai sha alwashi a gaban manzon Allah kenan. Hatta ufarika duniya, har in rabu da duniya. Fa kana Abu Bakr radiyallahu anhu yad'u Hakiman li yu'tiyahu al-ata. Bayan annabi ya bar duniya, Abubakar yana halifa, ya kasance yakan kira shi dan ya bashi wani rabo daga cikin dukiyar musulunci. Fa ya aba an yaqbala minhu shay'a, sai ya ki karɓa. Thumma inna Umar radiyallahu anhu da'ahu li yu'tiyahu. Bayan Abubakar ya shuɗe, Umar ya zama halifa, ya kirawo Hakim dan ya bashi wata dukiya cikin dukiya da ke cikin baitul mali. Fa aba an yaqbalahu, Hakim ya ki karɓa. Fa qala, sai ya ce, ya ma'ashar muslimina, Umar kenan, ya ku taron musulmi, ushidukum ala Hakimin, ina sa ku ku zama shaida akan Hakim, anni a'ridu alaihi haqqahu alladhi qasamahu Allahu lahu fi hadha al-fay. Gashi na bashi rabansa, kasansa wanda Allah ya kasa ya bashi na cikin dukiya da aka samu ta musulunci. Fa ya ba an yakuzahu, ya ki karɓa. Kar a je gaban Allah ya zanto an kama ni da laifin ni ne ban bashi ba, a'a, na bashi, shi ne bai karɓa ba. Abinda Umar ke nufi kenan. Falam yarza Hakimun ahada minan nas, Hakim ko bai taba ƙara tambayar kowa ba cikin mutane ba da Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan annabi ya shuɗe, hatta tuwfiya, har shi Hakim din ya mutu bai ƙara tambayar kowa ba. Kaga yadda musulmi suke kenan, masu kishin zuci. Da haka ne musulmi ke samun izza, da haka musulmi ke samun izza. Amma a yau cikin mutum 10 da za su roƙe ka, to in ka bincika za ka iya samu takwas daga cikinsu ba wai dan babu ba ne, so suke su ƙara akan abin da suke da shi. Kila biyu ne babu sai ta suka roƙe ka. Dan yanzu roƙo din ya zama sana'a. Ba ya maroƙa ma na gidan suna ko na wajen ɗaurin aure ba, ba ma waɗannan ba tukun. Yan maula da suke kar kaina suna bin ofisoshin gwamnati da sunan karnukan siyasa, da sunan wannan ɗin siyasa, ballagazan mutane wanda ba su da manufa a rayuwa, da suke bin gidajen masu arziki da sauransu, da suke bin dangi, gashi nan mutane da yawa kawai su ne su roƙa kawai a ba su. Lafazin yarza'u bira'in summa zayin, zaka sa ra sannan zaira, summa hamzatin sannan alhamza, ay lam ya'khudh min ahadi shay'a, bai taba karɓan komai a wajen kowa ba daga baya. Wa aslur ruzqi, asalin kalmar arruzu a larabci annuqsanu, tauye abu ko rage shi. Ay lam yanqus ahadan shay'an bil akhadh minhu, bai taba tauyewa kowa komai ba ta hanyar ya karɓa daga wajensa. Wa ishrafun nafsi, abin da ake nufi da ishrafun nafs, tatallu'uha wa tama'uha bi shay, zuciya ta rinka roƙen abin, ta rinka lauko abin da ba nata ba, kuma ta rinka kwaɗayin samun abu. Wa sakhawatun nafs, abin da ake nufi da sakhawatun nafsi kuwa hiya adamul israfi ila shay, rashin zalama akan abu, wa tama'u fihi, da kwaɗayi game da shi, wal mubalati bihi, da damuwa da shi, wa shara, da nacewa akan aba mutum shi, kwaɗayi, tsananin kwaɗayin aba mutum shi. Wa an Abi Burdata an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Abu Burda daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazati, mun fita tare da manzon Allah wajen wani yaki, wa nahnu sittatu nafarin, mu shida, bainana ba'irun na'taqibuhu, raƙumi ɗaya gare mu muna bayayyar hawansa. An fahimta ku? Fa naqiba aqdamuna wa naqabat qadami, fa naqibat aqdamuna, duk kafafunmu wato suka gaji, wa naqabat qadami, kafata ma ta gaji ko ta hannu ji ciwo, wa saqatat azfari, kuma farata na suka zuba. Fa kunna nalufu ala arjulina al-khiraqa, mun kasance mukan sanya tsummo kare akan kafar mu dan ba mu da takalmi, sai mu samu tsumma mu daddaura a kafar mu, a tafin kafar mu, dan mu rinka tafiya kar mu ji zafin rana ko kar mu taka kaya ko tsidau ko wani abu. Fa summiyat ghazwatu zatir riqa, wannan yaƙin sai aka sa mata suna yaƙin zatir riqa'i, wato yaƙin tafiya da tsumma.
Yaƙin tafiya da tsummokarai. Lima kunna na asibu ala arjulina, saboda abin da muke daddaurawa akan kafafunmu min al-khirqi na tsummokarai. Qala Abu Burda, Abu Burda ya ce fa haddatha Abu Musa bi hadha al-hadith, sai Abu Musa ya ba da labarin wannan hadisi, thumma kariha zalik, sannan kuma daga baya sai zanto baya so ya faɗa. Wa qala, ya ce ma kuntu asna'u bi an azkurahu, ba inda zai sana ambaci wannan hadisi. Qala ka annahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afshahu. Wato Abu Musa bayan ya faɗi wannan hadisi, kaga ba nuna sun sha wahala ba, mutum shi da kan akan raƙumi ɗaya, wannan ya hawaye ba wannan, wannan ya hawaye ba wannan, sannan ga tafiyar ƙasa ta sa har kafafunsu sun ji ciwo, farcen mutum ya zube, har ma suna ɗaukan tsumma su ɗaura a kafa. Wannan ba wahala bace ba? Wanda ya wannan yayi jihadi ko bai ba? To shi yasa wai Abu Musa baya son ya faɗa hadisin, dai in ya faɗa kamar ya tallata wani aikin sa kenan na musulunci. Shi ne ce ma kuntu ana sun asna bayan azkurhu, me zan yi in faɗa wannan hadisi, me zai sa in faɗa wannan hadisi? Ka annahu kariha an yakuna shay'an min amali afshahu, wato yana kin ya ga ya yada wani abu na aikin sa da ya cikin musulunci. Kaga wannan kaiwa mutuka wajen ikhlasi kenan. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wa an Amr ibn Taglib, a'a, wa an Amr ibn Tagliba, wato daga Amr ibn Taglib bi fathi ta'il musannati, da yawa ta'un fataha a sama, Taglib, wato al-musannati fawqa, ta mai ɗigo biyu a sama, wa iskanul ghain, ghainun ay mata dauri, al-mu'jama ghainun din mai ɗigo ba ainun ba kenan, wa kasrul lam, lam kuma ay mata kasra, Taglib. An karbo hadisi daga Amr bin Taglib radiyallahu anhu, Allah shi kare da a gare shi, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama utiya bimalin aw sabiyin faqassama. Wanda Allah tsira da mutum tabbata gare shi, an kawo masa dukiya ko kuma bayi, faqassama sai ya kasafta, ko dai kuɗi aka kawo ko kuma bayi. As-sabiyu su ne mutanen da aka ribato a wajen yaki. Faqassama sai manzo Allah ya kasafta wannan abin da aka kawo. Fa ata rijalan, ya baiwa waɗansu mutane, wa taraka rijalan, ya hana wasu. Fa balaghahu anna allazina taraka atabu, sai labari ya kai ga annabi cewa waɗanda ya ƙyale su bai ba su rabo ba a cikin wannan dukiyar sun nuna fushi ko sun nuna zargi, me yasa mu ba ba mu ba? Fa hamidallah thumma asna alaihi, sai manzo Allah ya zo ya gode wa Allah ya yabe shi, wato yayi innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu kenan. Thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, amma baitin haka, fa wallahi inni la u'ti ar-rajula wa ad'u ar-rajula, ya ce wallahi da gangan na sani wani lokaci sai in baiwa wani cikin kaso da na yi, wani kuma in hana shi. Wallazi ad'u ahabbu ilayya min allazi uti, wanda nake baiwa din shi na fi so sama da wanda na, wato wanda na hana din shi na fi ƙauna sama da wanda na ba. Walakin ni inna ma uti aqwaman, sai dai kawai wani lokacin nakan baiwa waɗansu mutane wani abu ba dan falalarsu ba, lima ara fi qulubihim min aljazai wal hala'i, dan na fahimta a cikin zukatansu akwai tsoro da firgita. Wa akilu aqwaman ila ma ja'ala Allah fi qulubihim min al-ghina wal khairi, waɗansu mutanen da na ga suna da natsuwa, suna da ƙarfin imani, sai in dogarar da su da abin da ke cikin zukatansu na imani da tawakkali, na wadatar zuci da alkhairi. Minhu Amr ibn Taghlib, daga cikin sa akwai Amr ibn Taghlib. Qala Amr ibn Taghlib, Amr ibn Taghlib sai ya ce fa wallahi ma uhibbu anna li bi kalimati rasulillah humran ni'am, ya ce wallahi ba zan so ba a musanya min wannan kalma ta manzon Allah da ya a kaina, a musanya min ita dukkan dukiyar duniya. Ma'ana da a ce an bani dukiyar duniya, da a ce wannan kalma da manzon Allah ya faɗa ta cewa ni da bai ba ɓoye ina cikin waɗanda yake so, to ai wannan ya fi mun komai sama da ya bani. Abin nufi dai a cikin siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan baiwa wani yayi mai ya hana wani. Wanda ya ba din ya ba shi ne dan ya ga cewa banda kasancewarsa mabukaci akwai haɗama, akwai zalamar da kila in ba a bashi ba ma ya bar musulunci, to sai a bashi. Kaga zama cikin almu'allafati qulubuhum kenan. Ai almu'allafati qulubuhum ba wai kafirai ne kadai ba, ko dan su daga cikin mummunan ma yanzu kai ka ce da su almu'allafati qulubuhum. Akwai kuma waɗansu sai manzon Allah ya ƙyale su saboda ya ga suna da natsuwa, suna da ƙarfin imani, suna da tawakkali, sai ya ƙyale su da tawakkalin su, tunda abin baya da yawan da kowa zai samu, sai ya baiwa waɗansu ya ƙyale waɗansu. Lafazin alhala, wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Lafazin alhala huwa ashaddul jaza, shine tsoro mai tsanani.
Wa qila ad-dajar, wani kaulin aka ce raki. Kusa mu dakata nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Waye kai ne mai tambayar? Faɗi mu ji. Fa yattabi'una ahsana. Na'am. Mai tambaya yana yin tambayarsa ta farko kan faɗin Allah ta'ala allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ayat tana cikin suratul Zumar, abin da Allah yake cewa allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, waɗanda suke sauraron zance sai su bi mafi kyawunsa. Ulaika allazina hadahumullah, irin waɗannan su ne Allah ya shiryar. Wa ulaika hum ulul albab, irin waɗannan su ne ma'abota hankali, wato masu sauraron zance su bi mafi kyawunsa. To a nan menene zance da Allah ce allazina yastami'una alqawla? Anan ba a nufin kowane irin zance, domin an kawo alqaul da alif da lam wanda ya nuna sanannen zance, wanda suke sauraron zancen. Idan Bahaushe ya ce zancen ya nuna me? Wani sanannen zance kenan. Ba wai kowane zance suke saurara ba, shi dai wannan zancen suke saurara. To wani zance kenan? Shine alqur'ani mai girma. Da haka malamai suka ce alqawlu a nan ana nufin alqur'ani, tunda Allah ce innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl, alqur'ani kenan. Sannan ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Yace kuma innahu laqawlu rasulin karim, kaga laqawlu rasulin karim. Sannan Allah ce afalam yadabbar alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Saboda haka lafazin alqawlu a nan na nufin alqur'ani. Fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawun sa. Mafi kyawun abin da ke cikin alqur'ani su ne alwajibat wal mustahabbat, wajibi da mustahabbi. Bayi na gari sukan bi wajibai su aikata su, sukan bi mustahabbai su aikata su, dan shine mafi kyawun abin da ke cikin alqur'ani. Sai abu na tsaka-tsakiya wanda yake shi mai kyau ne amma ba a ce ai kai ba, ba a ce kar ka bi, shine abin da yake jaizi. Shi ba a baka horo ba cewa ka yi shi, ba a ce ba kuma kar ka yi shi. Daga nan sai munanan al'amura wanda alqur'ani ya yi ishara zuwa gare su dan a nisance su ba dan a aikata ba, su ne haram da makaruhi. To kaga kenan a cikin alqur'ani kashi uku ne: akwai abin da yake wajibat ne wal mustahabbat, da kuma abin da yake mai al muharramat wal makruhat, da kuma abin da yake al jaiz ko al mubah. To bayi na gari idan sun bi, idan sun karanta su duka, sai su bi mafi kyawun. Mafi kyawun su ne alwajibat wal mustahabbat. Wannan shine zance mafi inganci wajen fassara wannan aya. Dan wadansu suna ƙoƙarin su fassara wannan aya wajen halattar sauraron waƙa. Wai ya halatta ka saurari waƙa, sai dai idan abu mai kyau ne ka bi, idan abu mara kyau ne ka bari. Wannan ba haka ba ne ba. Waka da aka hada ta da kiɗa, to wannan haramun ne sauraron ta bisa ga zance mafi inganci. Ban gama ba. Sai tambayar ka na cewa abin da muka ji na maganar sahabbai da gwagwarmayar su da labarin su da tarihin su, shin mu muna da uzuri yanzu in ba mu yi ba? Ba mu da wani uzuri a gaban Allah. Me uzurin? Ba mu da wani uzuri. Akwai abin da ko mun so mu yi daidai da suka yi, saboda ƙarfin imanin namu da nasu ba ɗaya ba ne ba, ba za mu iya yi ba. Amma akwai abubuwan da suka yi za mu iya yi. Ba sun yi kamsu salawat ba, ba muna kamsu salawat ba. Ba sun yi azumin Ramadan ba, ba muna yi ba. Ba sun yi aikin hajji da umara ba, muna yi ba. Da zikiri da halilla da istighfari duk ba muna yi ba. Kila akwai wani nau'i na juriya da jurewa wahala da jurewa yunwa irin waɗanda suka yi wanda wani zai kasa yin. Amma akwai ababai da dama waɗanda yadda suka za mu iya yi. Sai dai ko da mun yi irin yadda suka yi, to ladanmu ba zai daidai da nasu ba, dan shi sahabi falal ladansa daban yake da sauran falalan lada na gama garin mutane.
Tunda manzo Allah ce da ɗaya daga cikin ku za a bashi gurgudan dutsen Uhudu na dukiya ya ce da ita gaba ɗaya dan Allah, to bai kai mu dan nabi ɗaya da sahabi ya bayar ba. Kai bai ma kai rabin mu dan nabi ba. Law anfaqa ahadukum mithla udin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Saboda haka dai ba wani uzuri akan mu cewa wai yanzu irin abubuwan da sahabbai suka yi mu ba za mu yi ba, wani uzuri akan mu. Sai da raunin imanin mu ko raunin karatun mu ya sa mu kasa ganewa. Na'am.
Gwamnati da ba su da hukumar ta yi ta aikata laifi a
Ya gwamnatin da ba ta da baitul mali?
hukumar da ba
Ya ba gwamnatin musulunci ba ce, gwamnatin musulunci zaka nema da baitul mali. Gwamnatin da ba ta musulunci ba dan me zaka neme ta da baitul mali? Gwamnatin musulunci ita ce take da baitul mali. Na'am. Ya aka musu. Eh. Ai shi roƙo gaba ɗaya za mu yi magana akan uzurin da ke sa a yi roƙo. Yanzu dan ɗan siyasa ka je wajensa kawai don ya baka wani abu, haka kawai ya baka wani abu, ba wata larura ce ba, ko larura ce irin wanda kai ka jawo wa kanka, ai haramun ne. Amma misali dan uwanka baya da lafiya, an kwantar da shi a asibiti, za a yi masa aiki, ana buƙatar 30,000, 40,000, ba ka da yadda za ka samu 30,000, samun ka na wata bai kai 5,000 ba, kuma ana buƙatar 30,000. Sai ka je ka roki wani ɗan kasuwa ko ɗan siyasa dan ji ya mara lafiyar ka, kaga wannan akwai uzuri, wannan babu laifi. Amma mutumin da zai mayar da sana'a roƙo, ya mayar da roƙo sana'a, kullum sai yayi, kullum sai ya je, kawai ya karkasa mutanen, yau idan ya roki wannan to kuma ya dan ba su sati 2 ko 3 kafin ya sake zagayowa, gobe kuma ya can gurin, gata ya can gurin. Wannan shi muke magana akai. Wannan haramun ne ko mutuwar zuciya ce? Ku yi haƙuri in karanta tambayoyin da suke rubuce. Zai iya yin karɓa in ya wadata. Ai haramun ne ma in yana wadata sai ya karɓa. Wannan ya ce malam ni ɗalibinka ne, kuma Allah ya sani har cikin dare ina tashi in yi maka addu'a. Allah saka maka alkhairi. Yace to amma waɗanda ko waɗansu waɗanda da an yi magana wurin karatu ko in sun ganka sai su kabbara, mun ba ma jin daɗin haka. Saboda haka ka rinka faɗakarwa akan wannan. Ai ina jin na faɗakar akan wannan tun yaushe nake yi. Da Allah ina son in samu mutum biyu su gaskata ni a inda na yi wannan. Nayi a ina da kuma ina da Ɗorayi da wurare da dama na faɗakar akan wannan, amma mutane babu yadda zaka iya hana su abu lokaci guda. Sannan ita kabbara da ake a wajen karatu kala biyu ce. Kala biyu ce. Akwai wadda wato mutum shi kanshi bai ankara ba sai bayan yayi ta zai. To irin wannan zaka ji ta yawanci ta shafi mutane kusan da yawa. Sai dai matakin yin kabbarar wani ya ɗaga murya da yawa, wani bai ɗaga murya da yawa. Akwai kuma wani ɗan abu kaɗan Allahu akbar, shi sai ka kawai ya sai ga shi kaɗai kawai yayi ko su bi kaɗai. Kaga wannan abun bai kai matsayin ayi ba, shine yake son ya mayar da abin haka. To wannan bai dace ba. Akwai za mu karanta cikin waɗansu hadisai, ko mun karanta ko za mu karanta nan, inda sahabbai sukan samu kansu a cikin wannan halin, ko tasbihi ko kabbara. Idan wani abu ya faru na ban mamaki ba tare da mutum ya yi aune ma zai je ya yi shi, to wannan ba a zargin mutum a kai. Amma mayar da abin mu yadda muke a halin yanzu muna mayar da shi kamar wani kirari ne ake wa malamai. Wani lokacin ko wajen taro mutum ya zo sai ya kabbara, wani lokacin ko ma mai mutum ya ko tsayawa ya kawai kalli mutane sai ya kabbara. To kaga idan mutum bai yi a hankali ba sai a haukata shi. Ni nukan yi ƙoƙari ya zanto cewa kabbara ba ta yi tasiri ba wajen me nake so in faɗa. Kuma haka ya kamata mutum ya yi iyakacin ƙoƙari ga kabbara ba ta yi tasiri ba wajen ta sa shi ko ta hana shi. Abin nan da ka tsaro daga gida zaka faɗa, domin duk mai hankali da zai wa mutane wa'azi ko lacca tun daga gida yakan tsara me ya kamata in je in faɗa. Sannan idan ya zo kuma yakan sake samun wani sabon idea gurgudan yadda ya ga set up na zama. Zai ƙara baka cewa to me ya kamata in faɗa. Sannan kuma gurgudan yadda aka riga shi yin magana, nan ma zai ba shi dama ya ga me ya kamata in faɗa. To a nan gurin in mutum yana tunanin me ya kamata in faɗa wanda zai amfani jama'a, sannan ya zan yi in ga cewa na faɗa ne dan Allah tsakanina da Ubangiji, to wannan zai magance waɗannan kabarbarin da dama ba za su dame shi ba. Amma akwai wanda shi in ba a masa kabbaran ma baya so. Akwai kuma wanda in suka zo su biyu ko su uku aka yi wa wani kabbara da yawa, shi kuma aka yi masa kaɗan, shi kuma baya so, sai ya ji haushi, dan me yasa shi rabansa na kabbara ya zama ɗan kaɗan. To kaga wannan shine illolin da ke faruwa a sakamakon yin kabarbaran da waɗansu matasa suke yi da sun ga wani malami ya shigo, ko kuma koya aka faɗo wani abu bai abin nan ba sai a yi kabbara, da kuma waɗanda suke yin wani abu mai kama da take ko ziga. Kiyaye ka, Allah ƙara lafiya, kaga wannan ziga ce. Dai idan za ka yi wa malaminka addu'a ta gari to ba sai ka yi wannan ba, dan wannan ba addu'a ba ce ba yanzu ka yi. Addu'a tana buƙatar ladabi tsakaninka da Ubangiji. Yanzu wannan babu ladabi in Allah ka roƙa, amma in ka faɗa kuma dan malamin ya ji kaga to ba ma Allah ka roƙa ba. To kaga nan baka da wani lada a wajen Ubangiji kenan. Da haka sai mu kiyaye da irin waɗannan kalmomin. Dan ya kamata a samu bambanci tsakanin malaman sunna da malaman bid'a, sannan kuma a samu bambanci tsakanin almajiran sunna da almajiran bid'a. Ya kamata a samu bambanci. Ka faɗa a zuci mana, ai ba sai ka ce Allah saka da alheri da ƙarfi ba, ka faɗa a zuci, a zuci cikin abin nan ka Allah ba da lada, Allah saka da alheri, wannan babu laifi. Amma kamar yadda na faɗa, waɗansu ababai sukan kuɓa cewa mutum ba tare da yayi niyya ba, to wannan zai zama abin uzuri, amma sai dai ka riƙa ƙoƙarin mallakar kanka. Dukkan mun yan adam ne, za mu iya yin ababai wani lokaci ba da niyya ba. To amma idan muka gane kurakuran mu sai mu ƙoƙarin mu gyara. Yana daga cikin takardar da ta bani mamaki a tafsirin mu na Maiduguri, wani rubuto yake neman yafewa a wajena, wai ce wai ko menene, akwai dai wani li'irabi da na yi na kawo shawahid haka cikin Qur'ani da kuma waɗansu abiyat shi'iriya, sai ce shage malam. To wai bai ankara ba, ya ce wallahi ba da niyya ba ne ba. To kaga wannan gurgurdan tarbiyyar da mutum ya taso zai iya samun kansa a cikin wannan. Ko nikan samu tambayoyi masu ban mamaki, nikan ajiye su wata rana in yi ta kallon su kawai. In wani abu ya dame ni kawai ina cikin damuwa sai in ɗauko su in karanta haka, dan samu dan yi dariya haka kawai in mutu sauran su. To kaga Allah shi yafe mana, Allah shi gafarta mana. Eh.
Wannan babu fara. Ina ganin ma da kuma ya ƙara fa sunan da ko da za ku da ya an samu Allah shi ya yi kan magana.
Eh to amma shi bai kawo ba, ai mu muna magana inda ya tsaya. Mu muna so mu alakanta abin da inda ya tsaya. Yanzu idan muka karo wannan shi mu muka karo masa a cikin sharhi. Shi bai kawo ba shi mai littafi. Mu kuma muna so mu amalanci littafin yadda yake bisa ga amana ta ilimi. Ka'idar ilimi kenan. Imam Nawawi ya san da ayar bai kawo ta bai tsaya a nan gurin. To idan muka tashi yin sharhi sai mu yi ƙoƙarin samun mafita cikin abin da ya kawo. Shi ya kulla babu, shi ya kawo aya. To sai mu yi ƙoƙarin samun mafita ƙarƙashin ayoyin da ya kawo ba tare da mun kara ba. Amma in sharhi ne muke da ƙarin bayani to wannan sai mu ce amma kuma aya kaza ta fitowa inda ya kawo ta, kaga bai kawo ba. Amma mu yanzu ba za mu ce haka yake nufi ba. Sai dai mu tsaya cikin abin da ya kawo mu yi ƙoƙarin kulla alaka, don wannan ita ce amana ta ilimi. Wa alaikum salam.
Ana kuma su a shi kuma ba a cikin kuma da muka fi samun wannan hali kamar gurɓacin siyasa samun su sai haɗa ra'ayi kuma kana da yadda ake kare.
Ai ina jin ya kamata ɗin nan wurin muna da fahimtar cewa yayin da aka ce ka yi shiru ko ba a san yawan magana. Yawan maganan nan da aka ce kar ka yi ya shafi wa'azi, ya shafi huɗu wa juma'a, ya shafi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, sai bai shafi wannan ba. Ai kowa aka ce yawan magana an san magana da ba ta da amfani. Amma shari'a ba za ta hana ka magana mai amfani ba. Da manzo Allah ce falyaqul khairan. To falyaqul khairan da wa'azi da al'amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar da salati ga annabi da zikiri da hailala da karatun alqur'ani, duk wannan menene? Khair ne, zai shiga cikin khair. Ina ganin ba sai na yi wannan dogon sharhin ba, ni ganin nake kowa zai fahimci wannan. Amma ba a san yawan magana, sai wani ce to kenan sai a daina wa'azi, sai a daina karatun alqur'ani tunda an ce ba a san yawan magana. Ai bai kamata ma mutum ya fahimci wannan ba.
Ba a son yawan magana sai wani ya fahimci cewa ashe ga azzalumai suna zalunci, bai halatta ba kai magana akan su. Ai ba an shiru akan zalunci. Tunda manzo Allah ya ce daga cikin mafi tsadar kalma akwai kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Ka faɗi kalma ta gaskiya a wurin azzalimin mai mulki, wannan yana daga cikin afdalul jihad. Kaga wannan ai ba za a ce kuma wannan wai kar kai magana ba. Ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa ko da za ku so ku ɗauki wuƙa ku sa a makogaro na, na san ga wata kalma da zan faɗa da zan ta amfani jama'a, sai na riga ku faɗa kafin ku yanka makogara. Kaga wannan magana gaskiya dole ka faɗe ta. Wannan baya cikin a ce zan tuka me ya danganta dan saboda me yasa ka faɗe ta kuma da wani usulubi ka faɗa. Akwai wanda yake maganar yake buƙatar in za ka yi masa wa'azi kai masa kai da shi, ba sai ka faɗa akan titi ba. Wannan in kaga haka zai fi tasiri, ko kuma wanda dole sai ka fito fili. Yanzu wanda ya fito fili ya yaɗa barna, bai kamata ba kai kuma ka je kai masa wa'azi ya ɓoye. Ha, ba zuwa yi shi yaɗa a jarida ko a rediyo ko a talabijin ba? Kuma sai ka shiga rediyo ko talabijin ko jarida ka faɗi wannan abin da ya kuskure ne. Saboda idan kai masa shi kaɗai ko ya ce ya yarda, ba dole ba ne ya dawo ya shiga rediyo ko jarida ko talabijin ya kare ta kansa ko ya gyara wa kansa in ba mai ikhlasi ba. To amfanin kai masa raddi a kafar da shi ma ya yaɗa barnarsa. Irin masu rubuce-rubucen nan suna zagin musulunci cikin rediyo da talabijin da waye da jaridu, to wannan kaga sai ka mayar musu da martani a fayyace kowa ji suka fallasa suka tona musu asiri saboda rashin mutunci suka yi. Amma wanda kamar yayi wani abu na barna amma bai kai a ce ya haɗa shi yayi ba, to sai ka same shi kai da shi dan ka sa ya daina wannan abu. Ina ga wannan shine abin da ya kamata mu faɗa, kuma sai mu dakata. Waye ya bar wayar su take mana ƙara ne? Kai ne wayar da take ƙara. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
الناس من يعجبك قوله في الحياة.